Buhari Indimi ta taya yarinyar mataimakin shugaban ƙasa Kiki Osibanjo murnar buɗe sabuwar kamfanin kwalliyarta mai suna Glam the African Beauty House da kuma mata fatan alkhairi. Diyar mataimakin shugaban ƙasar mai shekara 24 ta buɗe kamfanin ne saboda sha'awar da take da shi a fannin. Hafsa, wadda ake kira Ɓarauniya ko 'yar fim a Kannywood, ta shaida cewa ta kwashe wata 6 tana karanta rubutaccen labarin Ɓarauniya, shi yasa ta taka rawa a fim ɗin sosai, kamar yadda gogaggun ɓarayi ke yi. Jaruman, wadda ta soma fim a watan Disamba shekara 2016, ta ce dalilin yin fim ɗin Ɓarauniya ya sa masu haɗa fina-finai na yin ruguguwar sanya ta a fina-finansu saboda yadda ta ƙware a lokaci guda. Yayan Janet Jackson, Stephen Randall Randy, ya bayyana cewa yana goyon bayan ƙanwarsa 100% a yunkurin da take yi na raba aurenta da mijinta da ƙarin ɗan kasuwan nan Winston Almana, saboda cin zarafin lafuza da take fuskanta a hannunsa a cikin auren. Ana ganin sashen shari'a na ƙasar US ba za ta hukunta jami'an tsaro shida da ake zargin su da mutuwar Freddie Gray, ɗan shekara 25 da aka samu gawarsa a bayan motar jami'an tsaron a ɗaure a watan Afrilu na shekara 2015, saboda yadda sashen shari'a ke yi wa shari'ar riƙon sakainar kashi.